Mu mai laifi ba abin da zai hana mu aiki a jihar Kano. Gwamna zai aiki da gidan ɗin jiha. Albashi ko jam'iyyar APC ta hana a ba mutanenta. Mutanenta ne, mutanen Kano ne. Wannan ba mu da aibu, ba mu da laifi. Bola Tinubu a zamanin Obasanjo an taɓa irin wannan, aka hana shi albashi. Idan ba da albashi ko rashin ba da giran daɗi ne, Tinubu ya sani. Idan bayarwa rashin daɗi ne, Tinubu ya sani. Amma haƙƙin al'umma, duk wanda ya taɓa haƙƙin mutane, na da girman Allah ba zai gama lafiya ba, ko ba zai wanye lafiya ba. Amma muna ga al'umma, ga shirin jam'iyyar APC a tarayya, ga shirin jam'iyyar APC a jiha. Wannan ba zai sa uba da talauci da matsawa ta sa mutane su zo su ci za su bi ku ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Muna godiya ga iyayenmu, ga jagororinmu na ilimin addini da na mulki da na tafiyar da al'amuran rayuwa. Godiya ta musamman ga zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Madugu jagora uban tafiya Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman a wannan rana ma ta yau da muke jajiberi na ɗaurin auren yarsa Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Fahad Dahiru Mangal, wanda za a ɗaura gobe a fadar mai martaba sarkin Kano. To bayan wannan ɗaurin aure da muke godiya ga Allah, ni ma akwai ɗaurin auren 'yar yayana ranar Lahadi, shi ma da za a ɗaura a nan masallacin Zawa'i. Duka Allah kai mu lafiya. Kuma yanzu nan ina shigowa wannan ɗakin ta, wannan ɗaki na program, na samu labarin rasuwar sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar kuma birni, Alhaji Kamalu Sa'idu Bala, abokinmu ne matashi. Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu nan nake gani a social media abokanmu sun ɗora. Musan akwai babanmu Malam Alha Ɗan Dago, shi ma yanzu nan an ce za a yi jana'izar sa ƙarfe 4. Duka Allah ya gafarta musu. Bayan haka muna godiya ga al'ummar jihar Kano waɗanda suke kishin jihar Kano, musamman shugabanni da malamai na addini da 'yan takarda da 'yan boko da waɗanda suka yi da Kano ce a gabansu, sakamakon shugabannin jam'iyyar APC, musamman Abdullahi Umar Ganduje da Abdullahi Abbas da duka 'yan jam'iyya wanda suke 'yan awon igiya, wanda 'yan igiya jike, waɗanda ba sa kishin al'umma, ba sa kishin jihar Kano. Daga samun labarin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce zai biya kansilolin jihar Kano na 2014 zuwa 2017 da suka yi aiki a ƙarƙashin Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje na mataimaki, wanda Ganduje nan ga maƙarƙashiya kada a biya haƙƙin nan, wanda kaɗan Kwankwaso ya gama biyan su duka haƙƙi na faratar allowance, ya fara biyan su ma gratuity, gratuity da ya rage ɗan kaɗan ne, amma Abdullahi Umar Ganduje igaji wannan tafiya har zuwa yau bai biya wannan bayan Allah ba. Suka gama tenuwarsu a zamanin Ganduje. Ganduje i zaɓe a 2018 zuwa 2021, har da ni a cikin wanda aka zaɓa, domin an naɗa ni a matsayin kansilan ayyuka na Gwale. Shekara 3 muka yi, Ganduje bai ba mu accommodation ba, bai ba mu furniture allowance ba, har muka gama bai ba mu gratuity ba. Sai daga ƙarshen gama mu bai fi wata 3 muka gama ba, ya ce a je a ciyo bashi a GT Bank. Kowace local government ta ciyo bashi na biliyan 15 dan cewar za a yi ilimi kyauta dole, kuma za a biya kansiloli. Haka aka kawo wannan kuɗin, ba wanda aka biya. Sai aka ce kowa za a bashi kuɗi rabin faracin allowance. Haka aka yi.
Muna bin wancan lokacin ba ji ka da wannan magana ba sai
Ai tun ina kansila nake faɗa wannan kalmar har na bar wannan tsarin. Kuma akwai ƴan uwana irin su Suka ta Madobi.
Amma me yasa baka fasa kwan ba sai yanzu?
To ai yanzu haka mai girma gwamna da muka zama gwamna muke bibiya, har Ganduje muka gama tayi ƙara yin zaɓe 2021 zuwa 2024, bai ba su accommodation ba, bai ba su furniture allowance ba, bai ba su gratuity ba, ba wani haƙƙi da ya biya su har suka gama tenuwa 3 kenan. Yau muka jajirce muka haɗu da ƴan uwanmu wanda suke cikin APC, mu bayan mun bata, irin su suka ta Madobi, su Awal Okal, sai da muka haɗa kansulolin nan sama da ƙwaya 2,400 da wani abu, muka kai su ɗakin coronation na mai girma gaban mai girma gwamna.
Dan mu tabbata mai girma gwamna, ga al'ummar, ga masu paralyze, ga masu wanda idan su ya daina gani, ga waɗanda an daure su a kurkuku. Gwamna ya je gidan bursin ya ga yan kansiloli na Ganduje a gidan bursin, yaran Abdullahi Abbas. Gwamna ita kai ci ya ce wajibi ne izo ya gana da su, wasu iyayen su zama marayu. Gwamna izo ce zai biya wannan kuɗi, za a kafa kwamiti. Daga jin wannan labari sai gashi jam'iyyar APC ta kai ƙara kotu da sunan kada a bawa jihar Kano giran ɗin ƙananan hukumomi. To alhamdulillah, al'ummar Kano suna ji. Jam'iyyar APC nan ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauki ma'aikata a ƙananan hukumomi a matakin firamare da ma'aikatan local government da ma'aikatan lafiya, ba mu san adadin su ba. Dukkanin su 'yan jam'iyyar APC ne, kuma har yau ba wanda ya bar jam'iyyar APC. Amma su Ganduje su Abdullahi Abbas sun yi ƙara sun ce kada a ba da gidan dan ka a ba su albashi, kuma kada a biya wa'annan kansoli kuɗin su. Shine manufar jam'iyyar APC. To ko a biya ko kar a biya, kotu kuka yi ƙara. Ba lallai hukumar ba da kuɗaɗe ta Najeriya ta amince da abin da kuke nema ba. Idan ma sun amince, suwa kuka cuta?
Baka gani Tsarin tsari ne na kotu ta ga yadda aka gudanar da zaɓe, musamman ma misali ga na jihar Rivers, su ma an dakatar da ba su wannan kuɗi.
Wa ice an dakatar? Wannan faɗa ake, aka ce za a je kotu. In ma an dakatar, menene aibu? Mu mai laifi? Ba abin da zai hana mu aiki a jihar Kano. Gwamna zai aiki da gidan ɗin jiha. Albashi ko jam'iyyar APC ta hana a ba mutanenta. Mutanenta ne, mutanen Kano ne. Wannan ba mu da aibu, ba mu da laifi. Bola Tinubu a zamanin Obasanjo an taɓa irin wannan, aka hana shi albashi. Idan ba da albashi ko rashin ba da giran daɗi ne, Tinubu ya sani. Idan bayarwa rashin daɗi ne, Tinubu ya sani. Amma haƙƙin al'umma, duk wanda ya taɓa haƙƙin mutane, na da girman Allah ba zai gama lafiya ba, ko ba zai wanye lafiya ba. Amma muna ga al'umma, ga shirin jam'iyyar APC a tarayya, ga shirin jam'iyyar APC a jiha. Wannan ba zai sa uba da talauci da matsawa ya sa mutane su zo su ci za su bi ku ba.
A koda yaushe
Abin da yake sa mutane suke bin shugabanci, sassauci da adalci.
Za su iya kawo tsaiko ga gwamnatin ku, sai ku ce APC ce take kawo.
To su waye suke yi? Waye kai karar? Jam'iyyar APC ce kara. Duk laifinka idan ba ya ƙara ka ba, ba mai tuhuma ka. Duk rashin laifinka in aka yi ƙara ka ko ba ka da laifi, za a kira ka. Wannan shine abin da yake faruwa a tsarin jam'iyyar APC. Ba mu da haufi, ba mu da wani abu. Zaɓaɓɓun ciyawomi an zaɓe su akan doka, akan ka'ida. A nan muke amfani da dama muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, a duba a nan ciyawomin, a duba ƙwararren gogaggen ɗan siyasa Jamilu Muhammad Ɗanbatta, shugaban ƙaramar kuma Ɗanbatta, wanda ya haɗa kan ciyawomin nan ake jagorantar al'amura, da mai girma mataimakin gwamna, da mai girma sifika da jihar Kano. A tabbatar da Alhaji Jamilu Ɗanbatta ya zama shugaban Algon, ma'ana shugaban ciyamomi na jihar Kano, domin a ƙara Kano ta Arewa ƙarfi, a ƙara Kano Central ƙarfi, a ƙara Kano ta Kudu ƙarfi. Domin Jamilu Ɗanbatta ya riƙe sakataren jam'iyyar PDP a baya, ya riƙe amanar Kwankwaso, ya riƙe amanar Abba. Yusuf Bello Ɗanbatta sai da ibar tsarin nan ije zai ja Jamilu, Jamilu ice a je kasuwa. Ganduje ya ce i zaɓi kujerarsa ko Kwankwaso ko kujerarsa, ice Kwankwaso. Ita fi ibar jam'iyyar APC, izo i zama sakataren jam'iyyar PDP. Yau gashi Allah ya bashi advisor, yayi adalci tsakanin duka mu da muke aiki da shi. Ya sauka yau ya zama shugaban karamar kuma. To muna so ya zama shugaban ciyamomi na jihar Kano. Yin haka za a ga alfanu, za a ga alheri. Kuma kuɗi na ƙananan hukumi gidan za a ba da shi. Idan an hana, APC ce ta hana, kuma gwamnati ba za ta tsaya da aiki ba.
Kokari da za ku yi wajen tabbatar da kotun cewa kuna da duk wasu haƙƙi da ya kamata a saka muku garan ɗinku.
To ai idan ma Ɗan jarida, idan ba sun hana, gwamnatin Kano tana da iko da majalisar dokokin jihar Kano da ƙananan hukumomi mu rubuta wa bankuna, mu je mu karɓo bashi, mu zo mu yi ayyukan mu, mu biya duk wani ya da mu biya haƙƙin su. Su kuma 'ya'yan jam'iyyar mu je mu tantance duk ma'aikata.
Ƙara laftawa jihar Kano bashi kenan.
Duk ma'aikata a to ai kuɗin sana'a a bankin duniya, a bankin Najeriya, ran da suka saka sai bankuna su ɗau kuɗin su. Doka ta ba da dama. Aiki ne ba za mu je na ba, babu gudu babu ja da baya. Duk da inda suka bullo, wallahi mun shirya. Za mu ba gwamna shawara, za mu ba majalisa shawara. Idan ma an hana giran, kowace ƙaramar hukuma ta rubuta ta ciwo bashi na shekara 3 ma a karɓo bashin na shekara 3, adadin kuɗin da za a ba mu a shekara 3 mu karɓo su, mu zo mu yi aiki. Duk wata gwamnati, duk wata gwamnatin ta dinga banki ya dinga ba mu wannan kuɗin, mu yi albashi, mu biya da mu yi al'umma aiki, mu da abin da mu yi. Sannan da shekara 10 idan bankin Najeriya zai ba da kuɗin ya bayar a saka wa wannan bankin, ba wani aibu, ba wani aibu. Mu ba abin da zai hana mu aiki. Doka ta ba mu dama.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, Ina kira ga shugabannin jam'iyyar APC su ji tsoron Allah. Duk ɗan jam'iyyar APC, kuma ina kira ga mai girma gwamna, idan ma an hana gidan ɗin, dan Allah ina buƙatar wata 3 duk ɗan jam'iyyar APC da yake aiki a local government, ko a malamin primary, ko a ma'aikacin local government, ko a malamin asibiti, dukkaninsu a je a yi sanson a gano su waye shugaban su.
A musu shakan mutuwa.
In yi so albashin su federal government ta hana su ma su ɗanɗana su ji.
A musu shakan mutuwa kenan.
Ya a to ai ba laifin mu ba ne, ka bayar da abin da wasu ne, haƙƙi ne na dokar ƙasa.
To ai sun muku aiki.
A to mu suka aiki, gwamnati suke aiki, kuma gwamnati ta hana kuɗin. A inda ake faɗa za ta hana, to in ta hana shi kenan sai a hana su. Ba mu da aibu, dukkanin su yaran ciyawomin da za su tafi sun ɗebe su aiki dan an ga ba su albashi. To ba albashin ma Tinubu zai hana. Tinubu ya Buhari ya kunna wuta, Tinubu a Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta. Haka ake tafiya a Najeriya. Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta. Su Ganduje suna nan suna rura ta, su Abdullahi Abbas, wai saboda kansiloli sun basu mutum 2,400 da wani abu, kuma Ganduje ya ce wai as as as. To da ikon Allah, cin amanar da aka yi wa mai girma minista Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, yau ga rigima, an ci amanar Gawuna, an ci amanar Murtala. Yau Barau ka ce wai baka da abokin tafiya sai atan da ko akwatinsa a Fage ba zai iya ci ba. Ko Malam Umar Sani Fagge ba zai zaɓi jam'iyyar APC a irin wannan tsarin da ake tafiya na zalunci da cin amanar talakawa ba. Muna godiya ga al'umma da suke wa jam'iyyar NNPP addu'a. Muna godiya ga baƙi da suka zo jihar Kano domin ɗaurin auren 'yan jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya sa mu wange lafiya, mu gama lafiya. Jihar Kano yadda muka dama haka za a haƙura a sha.